In ana magana a tahi wata ƙasa, shi ya mance yawace yawacen da ya Ingila, America, Germany, duk na duniya babu inda bai shiga wurin yawo ba, ya ce ya tahi nemo ma jiha ta yi ci gaba. A lokacin waye ce don me ya fita? Me ya haɗa gwamnatin jihar Zamfara da zanga-zanga? Me ya haɗa gwamnatin jihar Zamfara da ta ɗauki nauyin wasu su yi zanga-zanga? Me tsohon gwamna ya tsone ma gwamnatin jihar Zamfara ido? Me tsohon gwamna ya tare ma mai daraja Gamjin Gusau wanda zai zo shiga cikin wancan rukuni wanda ba nashi ba? Wannan can wani abu ne nasu na cikin gida, wanda can wani abu nasu ne wanda ya dame su. Mu ba layin mu ba ne, kuma ba layin mai daraja Gamjin Gusau ba ne. Tun zuwa na garin Zamfara, wannan gidan TV naka ina ganin shine na farko wanda na zo na fira tare da wasu mata 'ya'yan jam'iyyar PDP. Kuma tun daga lokacin, kila yanzu wata cikin na takwas muke, a Sarkin Yaƙi yana nan akan kare muradin gwamnatinmu ta jam'iyyar PDP ƙarƙashin mai daraja Gamjin Gusau. Akwai abubuwa da dama waɗanda kullum muna magana kansu, amma al'umma kila ganin suke wani abu ne ya samu ke wannan magana. Mu kuma muna ta tsakaninmu da Allah, kuma muna yin ta domin al'ummar jihar Zamfara. Akwai wasu maganganu da suke son suna yawo na banza, cewar na farko akan ci gaba na mai daraja Gamjin Gusau. Mai daraja Gamjin Gusau, tun daga lokacin da Allah ya bashi wannan gwamnati, abin da ke gaban shi kullum dare da rana, ya za a ya sauke nauyin da Allah ya ɗora mishi da jagorancin da Allah ya bashi. Akan haka mai daraja Gamjin Gusau ya kasa zama, ya kasa tsayi, ya kasa hutawa. Kullum ƙoƙari ne me zai kawo ma jihar Zamfara ci gaba wanda tarihin jihar Zamfara ba taɓa samun irin shi ba. Alhamdulillahi, ɓangaren tsaro mai daraja Gamjin Gusau ya taka rawa ƙwarai, kuma rawar da kowa bai taɓa taka irin ta ba, saboda abubuwan da ke faruwa jihar Zamfara, ko da ya anshi jihar Zamfara, ya anshe ta tana hagu, amma Allah da nashi iko yau ga jihar Zamfara tana son ta koma dama. Domin me? Domin niyya ta kyakkyawan manufar da Allah ya sa yake da ita a rayuwa ta yi, kuma ya samu dattijo mai bashi shawara, shi ma mai baƙin cikin abin da ke faruwa jihar Zamfara, shine Ikere Bilbis, sanata na Santara. So abin da nake nuna mutane, ita kariya ba a karya yanzu kuma a ce wai yau ake son a yi ɗori kuma yau ake son a warke. Mai daraja Gamjin Gusau ya iske abin nan ana yin shi, amma saboda kyakkyawan manufa ta Allah ke taimakon shi ga duk abin da ya sa. Kakkamance dan tsakanin nan ya jagoranci gwamnoni domin a je wata ƙasa a nemo wani abu na hikima wanda mu ba mu da shi a Najeriya, saboda kawai a kawo ƙarshen wannan tsaro. Kuma da yadda Allah wannan tsaro zai koma tarihi ga duk wani ɗan jihar Zamfara.
A Sarkin Yaƙi, a wannan gabar mun ji tsohon gwamnan jihar Jigawa, a kuma ɗaya daga cikin dattawa a arewacin Najeriya, wato a Sule Lamido, wanda ya fito caccaki waɗannan gwamnoni, har ma nuna cewa rashin sanin takai ne yasa sun ka tashi sun kai Amerika zuwa neman sanin matsalar a cikin gidansu.
To, idan tsohon gwamna ya yi wannan magana na Jigawa, bai ban mamaki, domin ka san shi duk lokacin da Allah ya baka dama kakan yi abu ido ruhe, ran da dama ta kubce in kaga wani zai yi abin alkhairi sai kaga irin wanda kake yi ne. Ai in ana magana a tahi wata ƙasa, shi ya mance yawace yawacen da ya Ingila, America, Germany, duk na duniya babu inda bai shiga wurin yawo ba, ya ce ya tahi nemo ma jiha ta yi ci gaba. A lokacin waye ce don me ya fita? Bale wa'annan da suka zo suka iske jihohin cikin wani hali na ha'ula'i, shi da jiha ta yi hankalinta kwance, ai dole ya wannan magana. Da jiha shi ce ke da wannan fitinai, wallahi ba zai wannan magana ba. Don haka wannan rashin sanin ya kamata ne, kuma gaskiyar magana matsayin shi dattijo ya yi kuskure ya ce ma gwamnonin nan don menene za su fita su nemo jihohin su mafita. To in ba su fita ba, shi zai zo ya kawo jihar Zamfara mafita? Shi zai zo ya kawo jihar Zamfara wani abu na kimiyya wanda zai sa barayin dajin nan a kama su, koko ƙarshen tsaron ne ya zo? Wannan magana ce kawai ta ra'ayi, in ba ka ra'ayin mutum ba ka ra'ayin shi. So ni ba ni aiki da wannan. Abin da na sani ka sani, na sani kai dan Zamfara ne. Gwamnatin nan duk gudunmuwar da take ba da kan harkar tsaro ta yi, gudunmuwar da take ba da kan harkar ilimi ta yi, gudunmuwar da za ta ba da kan harkar lafiya ta yi, kuma bata tsaya ba. Yanzu akwai wanda bai so ya zauna gida ne? Kai gidanka tun da safe kake baro shi, dan jarida mai biredi, me yasa baka zama gidanka? Ai kana son kai hira da matarka, kana son kai wasa da yaranka, amma shin in ka zauna kai wasa da su, shi zai kawo gidanka mafita? To haka Gamjin Gusau yana son ya zauna ya huta, yana son ya huta cikin al'umma ta yi, amma shin al'ummar jihar Zamfara ba su bacci da ido biyu? Al'ummar jihar Zamfara kullum cikin tashin hankali suke. Shi ko ƙoƙari ne ya za iya kawo ma jihar Zamfara ci gaban da kowane gwamnati bai taɓa kawo irin shi ba.
A kwana-kwanan nan mun ga ana zanga-zanga a kan tsohon gwamnan jihar Zamfara, a Bello Matawalle, wanda mutane da ma suna zargin cewa a jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, ko in ce gwamnan jihar Zamfara, shi ke ƙoƙarin ruruta wannan wutar. A matsayinka na kakaki a kuma sarkin yaƙi a wannan jam'iyya, ya gaskiya wannan abu yake?
To, kai ma ka faɗi, mutane na cewa ka san duk wanda ba ka so kaɗan kake jiran abu ya faru ka ce wane ne. Mai daraja Gamjin Gusau ba wannan ce gaban shi ba, bai ma san an yi ba, bai ma san ana yi ba. Shi harka te wadda ya sa gaba, al'ummar jihar Zamfara yake so neman mafita, al'ummar jihar Zamfara ake son a kawo mu ci gaba. Me ya haɗa gwamnatin jihar Zamfara da zanga-zanga? Me ya haɗa gwamnatin jihar Zamfara da ta ɗauki nauyin wasu su yi zanga-zanga? Me tsohon gwamna ya tsone ma gwamnatin jihar Zamfara ido? Me tsohon gwamna ya tare ma mai daraja Gamjin Gusau wanda zai zo shiga cikin wancan rukuni wanda ba nashi ba? Wannan can wani abu ne nasu na cikin gida, wanda can wani abu nasu ne wanda ya dame su. Mu ba layin mu ba ne, kuma ba layin mai daraja Gamjin Gusau ba ne. Ba ruwan gwamnatin jihar Zamfara, ba hannun jam'iyyar PDP. Duk wani mukarrabin gwamnatin jihar Zamfara bai ma san ana wannan abu. Shi ma da na gani a duniya ka gani, haka muka gani. Don haka duk wanda zai zargi cewar gwamnan jihar Zamfara na da hannu, ya san akwai mutuwa, akwai hisabi, Allah zai saka mishi ga abin da bai sani ba. Haka in ka zargi wani mukarrabin gwamnatin mu yana da hannu, akwai mutuwa, akwai hisabi, Allah zai bi mai haƙƙe ne inda baka da mahita, baka da dubara. Shi yasa zargi haramun ne, ka zargi abin da baka da yaƙini gare shi.
Sarkin yaƙi.
Na'am.
Akwai 'yan adawa suna ta yama da cewa a ka zo a jihar Zamfara domin ka ba gwamnatin jihar Zamfara kariya, har da mota da ka zo da ita yanzu ma an waye gari ka sai da ita, kuma har yanzu kusan wata 8 annan babu wani abun kirki da ita wannan gwamnati ta yi maka. Mene ne gaskiyar wannan abu?
To, kai ma ka ce 'yan adawa idan sun yama ɗiɗi ko wata 100 ne balle 8, wannan kila ra'ayina ne. Na biyu, gwamnatin jihar Zamfara ba dole su san meye tsakanina da gwamnati ba, ko gwamnati ta taimakon ko ba taimakon, wannan ba layin su ba ne. A ni Allah ya sani, soyayya da ƙauna tasa na taho na tare akan wannan bawan Allah saboda kyakkyawan manufashi da shi da mai girma Ikira, sanata na Santara, domin mu ƙara musu ƙarfin gwiwa. Idan mutum na alkhairi ba ka faɗin alkhairi ne, jikin shi mutuwa yake. Amma idan mutum na alkhairi, ko da adawa kake, ka faɗi alherin shi, wallahi ƙarfin gwiwa zai samu. Yanzu bari in baka misali, na baka misalan abin da mai daraja gwamna ya kawo jihar Zamfara. Maganar na sai da mota ko na bi, duk wannan ya forget da shi. Ai tunda suka ce yan adawa suka ce mota ta, to nawa Allah godiya. Da motar wani na sai da an kwankwasa min ko sun ji ni station gani ci an yi karata, sai su yama ɗiɗi. To amma tunda ta wuce, in ma sai da ta ne na ci kuli kuli.
Kenan da gaske dai ka sayar?
Je kama na sai dan tauce dai ko ba dai ta wani ba. To nawa Allah godiya, tunda Allah ban arzikin da sai da abu in biya maka na buƙata, na sai da na biya maka na buƙata, ba abun kunya ba ne. Amma mu dai su aje maganar cewa sarkin yaƙi yayi kaza, duk yayi kaza, duk ba shi ba ne gaban mu. Su taya jihar Zamfara addu'a, Allah ka taimaki wa'annan shugabanni, Allah ka taimaki mai daraja Gamjin Gusau, Allah ka taimaki Ikira, gudunmuwar da suke son su kawo ma jihar Zamfara, Allah ka ba su ikon kawo ta. Yanzu mai girma Ikira yana can yana hwaɗi yana tashi, ya ƙoƙari ya kawo ma local government ɗaya ta university wa university wanda tarihin duk waɗanda suka riƙe wannan mukamai ba su yi ba. Kaga yau wannan university idan ta zo Tsafe, wallahi da ɗan PDP da ɗan APC da ɗan APGA da ɗan baruwanmu, dole ne ya ce shi ɗan Tsafe ne kuma ɗan jihar Zamfara, kuma ya alfahari da wannan university. Allah ka taimaki mai girma sanata wannan ƙuduri ya tabbata. Allah ka taimaki mai girma Gamjin Gusau, duk abubuwan da ya ɗauko na alkhairi, Allah ka ba shi ikon da ya yi da su. Kuma zan ba al'umma albashir game da maganar tsaro. In Allah ya yi duniya don Annabi, da yadda Allah, da yadda Allah, ba gwamna ba, da yadda Allah, Allah shi zai taimaki gwamna, kuma da yadda Allah tsaro zai zama tarihi jihar Zamfara in Allah yadda.
Ya kake ganin kamun da luddayin gwamna a yanzu?
Wallahi kamun luddayin gwamna mai kyau ne. An dama hura da nono da suga har da madara, domin duk abubuwan da ake baya yanzu babu wannan labari. Abubuwan da ake na ashararu, abubuwan da ake na sace kuɗin gwamnati a je a yi bushasha, wallahi wannan gwamnati duk ba ta wannan. Wannan gwamnati tana nan tana ta ƙoƙari, duk bashin da aka bar mata ba ta wa kowa bitar kulli ba, ba ta ci mutuncin kowa ba. A'a, shi mai daraja gwamnati shi san ina yake samu kuɗaɗe ya zo ya biya bashi. Yanzu ka diba ko daga WAEC da NECO, don Allah don Annabi, yau sharabon dan dan talaka ya san ana biyan WAEC ko NECO sai zuwa mai daraja gwamna. Ka duba ɓangaren asibitoci, asibitoci yanzu asibitocin jihar Zamfara suka koma kamar inda ake sayar da kuli-kuli, amma yau asibitoci sun koma.
Asibitoci, yadda aka san asibiti ta koma asibiti. Yau duk asibitin da ka je jihar Zamfara, za ka iske ta da likitoci ƙwararru, za ka iske ta da magunguna wanda ake taimakon talaka. Ka dawo ɓangaren hanyoyi, don Allah, da jihar Zamfara kamar inda ake zuwa in za ka je Lagos. Yau ga jihar Zamfara duk inda ka shiga Dunlop ce, duk inda ka shiga Dunlop ce. Don Allah, don Annabi, me ake so gwamnan nan yayi kan ma'aikata? Ka duba, babu wani ma'aikaci wanda ke cewa yau yana bin gwamnatin jihar Zamfara bashi. Ka duba 'yan pension da aka kasa biya, mutum ya yi aiki, ya bauta ma jiha, an kasa biya ne haƙoƙi ne. Mai daraja gwamna ya zo ya biya haƙoƙin mutanen nan. To me ake son wai gwamna yawa al'umma jihar Zamfara wanda ya wuce wannan?
A da ƙarshe, a menene fatan ka ga mai girma gwamna?
Da ƙarshe ina mishi fata alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya bashi abin da yake nema duniya da lahira, kuma mukarraban gwamnati Allah ya cika musu niyyarsu ta alkhairi. Duk abin da suka sa gaba na alkhairi domin taimakon mai daraja gwamna, Allah ka cika musu niyyarsu. Allah ka kare su ga duk wani abu wanda ya wuce kuskure ne, an san yan adam ne suna kuskure, to Allah ka gyara musu kuskuren su, kuma Allah kakkabar su da dubara su, ba su da wayo, ba su da dubara sai taka ya Allah. Allah ka yi musu taka dubara kuma ka yi musu taka mahita. Ubangiji Allah ka yadda da al'amarin su, ka shiga al'amarin su, kuma ka yi musu gata ya Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.